الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taimiyya a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Asabar, wacce ta daidai da ranar 12 ga watan Rabi'in al'awwal, hijira 1444, wanda ya daidai da ranar 8 ga watan 10, 2022 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, da muna karatu cikin Suratu Ali Imran. Wannan shine majalisinmu na 48 a cikin sura, shi da kuma majalisi na 275 daga farkon Alkur'ani. Muna cikin aya ta 63, amma malam zai karanto tun daga aya ta 62, faɗin Allah ta'ala: inna hadha lahuwal qasasul haqq wa ma min ilahin illa Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا لهو القصص الحق وما من إله إلا الله وإن الله لهو العزيز الحكيم.
Na'am.
فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين.
Allah ta'ala ya ce: inna hadha lahuwal qasasul haqq wa ma min ilahin illa Allah wa inna Allah lahuwal azizul Hakim. Fa in tawallaw fa inna Allah alimun bil mufsidin. Wannan ayoyin muna cikin karatunsu a darasin da ya gabata, wanda ayan farko a ciki, kamar da muka yi bayani cewa Allah subhanahu wata'ala yana tabbatarwa wato bayansa baki ɗaya akan cewa abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi game da abin da ya shafi sha'anin Annabi Isa, kissar Annabi Isa, wa'annan kissoshin da suka shafi Annabi Isa da mahaifiyarsa, kissar Ali Imran baki ɗaya, wannan kissoshi ne tabbatattu na gaskiya. Duk wani abin da za a faɗa da ya saba ma wannan, to wannan ba gaskiya ba ne. Wa ma min ilahin illallah, kuma ba wani abin bauta wanda ya cancanci bauta sai Allah. Haka Annabi Isa ba Allah ba ne kamar da Nasara suke allantar da shi ko suke mayar da shi dan Allah. Wa inna Allah, kuma lalle Allah, lahuwal azizul Hakim, tabbas shine al-azizu mabuwayi, al-hakim wanda yake mai hikima. Sai ce fa in tawallau, idan har suka juya baya bayan bayyanar hujjoji daki-daki, amma suka juya baya, suka bijire, suka kangare, fa inna Allah alimun bil mufsidin, to lalle Allah masani ne game da mabannata. A nan muka zo muka ce wannan jumla ta fa inna Allah alimun bil mufsidin tana tabbatar da cewa wa'annan mutanen mabannata ne. An nassanta wato cewa mutane ne masu fasadi, kuma duk wanda zai ga gaskiya ya bijire mata, duk wanda zai ga gaskiya bayan ya fahimce ta ya kangare mata, ya bijire mata, to zai shiga ne daga cikin mabannata. Da haka sai wannan ya zama tsoratarwa ne, tahdidi ne ga dukkan wanda ya juya baya daga barin addinin Allah bayan gaskiya ta bayyana a gare shi. Fuskar wannan shine Allah ya ce fa inna Allah alimun bil mufsidin, domin manufar na abinda Allah subhanahu wata'ala ya yi na ambaton iliminsa game da ɓannarsu, ya ce Allah masani ne game da abinda, wato masani ne game da maɓannata. Allah ya ce shi masani ne game da maɓannata. Wannan tsoratarwa ne.
Don ya tabbatar musu da cewa duk abin da suke aikatawa na ɓanna baya ɓuya a gare shi. Duk abin da suke aikatawa na fasadi da ɓanna to baya ɓoyuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma Allah ta'ala zai musu uquba game da abin da halinsu ya hukunta. Sannan a ciki ana tabbatar da cewa juya baya daga barin addini fasadi ne. Juya baya daga barin addini bayan an fahimce shi, to wannan ɓanna ne, fasadi ne. Allah ta'ala ya ce: zaharar fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas. Banna ya bayyana a cikin sarari da kuma cikin teku saboda abin da hannayen mutane suka aikata na banna, saboda abin da hannayen mutane suka aikata na sabon Allah, a cikin Suratul Rum aya ta 41. Don haka juya baya daga barin addini fasadi ne. Sai da abin da malamai suke tambaya a nan, shin juya bayan karan kansa shine fasadi, ko kuma a'a, sababi ne da yake janyo fasadi? To amsar da malamai suka bayar a nan shine duka biyun ne. Shi kansa juya bayan karan kansa fasadi ne, sannan kuma sababi ne da yake janyo fasadi. Sababi ne da yake janyo fasadi, saboda idan mutum ya juya baya daga barin addini, ya bar addini, to zai maye gurbinsa ne da wani abu daban. Domin shi ɗan adam, Allah subhanahu wataala ya ɗabi'antar da shi akan dole sai ya bi wani abu, ko ya bi addinin gaskiya ko ya bi addinin ƙarya, amma dole sai ya rataye da wani abu, sai ya rataye da wani tsari daga cikin tsarurruka, ko ya bi tsarin Allah, ko ya bi tsarin demokuraɗiyya, ko ya bi tsarin almaniyun, ko ya bi tsarin shuyu'iyun, ko amma dai dole sai ya bi wani tsari. Dole sai ba zai iya tafiya haka kawai hazar kawai ta rayuwa haka ba, dole sai ya tafi akan wani tsari. Haka idan mutum ya bar tsarin addini, ya bar addini, to zai maye gurbinsa da wani abu, wanda kuma wannan abin da zai maye gurbinsa da shi zaka ga fasadi ne. Da haka abu ne sananne, addinin Allah subhanahu wa ta'ala gyara ne, ba abin da yake kawowa sai gyara da maslaha a cikin al'umma. Duk abin da ba addinin Allah ba, to zaka ga wannan abin ba abin da yake haifarwa sai fasadi. Shi yasa muke samun alƙawanin, duk wasu tsare-tsare da ake tsarawa waɗanda ake hukunta bayan Allah da su, wanda ba tsarin Allah ba, ba shari'ar Allah ba, za ka ga ba sa kawo gyara a cikin halitta, ba sa kawo gyara a cikin mutane. Ba abin da yake kawo gyara nashi sai abin da ya dace da tsarin Allah. In kaga ga wani tsari ya zo kuma a cikinsa an samu maslaha, to in ka duba sai kaga ya dace da shari'a. Dacewarsa da shari'a shi yasa ake ganin akwai wani abu na maslaha a ciki. Amma duk wani tsari da zai zo ya saba wa shari'ar Allah, to zaka ga babu maslaha a ciki sai dai ɓanna. Ba abin da za a samu a ciki sai fasadi. Kuma duk yanda wanda suka tsara shi suka kai da ƙwarewa da ilimi da fa'inta da sanin halayyar ɗan adam da sauran abubuwa irin wannan, suka zauna suka yi wannan tsarin, matuƙar ya saba wa tsarin Allah, to za ka ga ba abin da za a samu a ciki sai ɓanna. Zaka duk abin da ya saba wa shari'ar Allah, to wannan ɓanna ne, fasadi ne bi kulli hal, ta kowane hali. Don haka wato duk rai, duk wanda ya ainihin sabawa, ya juya baya daga barin addinin Allah, duk wanda ya juya baya daga barin addinin Allah, to wannan juyawar kanta ɓanna ce, sannan kuma takan zamo sababin da zai janyo ɓanna. Ita kanta juyawar fasadi ce, sannan kuma takan zamo sababin da zai janyo fasadi a cikin al'umma. Domin galibin abin da yake faruwa a cikin mutane na ɗaukewar ruwan sama da yunwa da kuncin tattalin arziki da fitintunu da suke faruwa a cikin mutane na kashe-kashe da ta'addanci da sauransu, za ka ga dukkaninsu sababinsu saɓon Allah ne yake janyo su. Allah ta'ala ya faɗa a ayat da muka yi ishara ɗazu: zahar al-fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas liyuziqahum ba'da alladhi amilu la'allahum yarji'un. Banna da fasadi ya bayyana a cikin sarari da kuma cikin teku sakamakon abin da hannaye mutane suka aikata. Allah ya ce domin mu ɗanɗana musu wani sashi na abin da suka aikata domin su dawo ga Allah. Daka Allah yakan jarabci bayansa da abubuwa na kuncin rayuwa da ɗaukewar ruwan sama da karayar tattalin arziki da sauran abubuwa irin wannan, don su dawo zuwa ga Allah, su san cewa babu mai yi sai Allah.
A wata aya ya ce walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kazzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Da a ce mutanen alƙaryu, mutanen garuruwa sun yi imani kuma sun kiyaye dokokin Allah, sun bi shari'ar Allah, sun tafi akan tsarin Allah, Allah ya ce da mun buɗe musu albarkatu daga sama da ƙasa, albarka ta ko'ina. Ce walakin kazzabu, sai dai sun ƙaryata, sun ƙaryata tsarin Allah, sun ƙaryata shari'a, suke ganin su za su tsara wa kansu abin da za su rayu a kai, abin da za su gudanar da rayuwarsu a kai. Allah ya ce fa akhadnahum bima kanu yaksibun, to sai muka kama su da abin da suka kasance suna aikatawa. A suratul Araf aya ta 96 Allah ya ba mu misalin wata alƙarya, ya ce wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'amillah fa'adhaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Allah ya buga misalin wata alƙarya wadda ta kasance amintacciya, mutma'inna, tana cikin natsuwa, ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan, arzikinta yana zuwa mata a wadace ta kowane ɓangare, amma fakafarat bi an'umillah, sai ta butulce, sai ta kafirce wa ni'imomin Allah. Sakamakon wannan kafircewar fa azaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un, sai Allah ya ɗanɗana musu wato tufafi na yunwa da kuma tsoro saboda abin da suka kasance suna aikatawa. A suratul Nahl aya ta 12. Kenan sai mu fahimci cewa juya baya daga barin addini fasadi ne, kuma sababi ne da yake janyo fasadi. Sannan ayar tana tabbatar mana da cewa dukkan wanda ya juya baya ya bar addinin Allah, to shi kansa maɓannaci ne. Duk wanda ya juya baya ya bar addinin Allah, ya bar addinin gaskiya, to wannan mutumin maɓannaci ne. Ko da ko ya riya cewa shi gyara yake yi, ko da ya riya cewa shi mai gyara ne, ya yi hakan ne da nufin gyara, amma bisa ga hakika shi maɓannaci ne. Da Allah ta'ala ya ce fa inna Allah alimun bil mufsidin, Allah masani ne game da maɓannata. In har sun juya baya ga barin addini da manzan Allah ya zo da shi, to Allah ya ce fa inna Allah alimun bil mufsidin, Allah masani ne game da maɓannata. Shi yasa da yawa daga cikin malaman tafsiri suke cewa a wajen faɗin Allah ta'ala wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kada ku yi banna a ban ƙasa bayan gyaruwarta, bayan an gyara ta, a suratul Araf aya ta 56 suka ce ai la tufsiduha bil ma'asi, kada ku lalata ƙasa da sabo, da saban Allah bayan annabawa sun zo sun gyara ta da da'a da biyayya ga Allah da tauhidi. Da haka dukkan wani mai sabo to maɓannaci ne, ko ya so ko ya ki, ko da yana cewa shi abin da yake yi ɗin nan gyara ne, ko ya ce a'a shi sana'a yake yi, neman abinci yake yi. A galibi mawaƙan nan da 'yan fina-finan da suke ɓata tarbiyya, in an yi magana sai su ce ai neman abinci suke. To tunda ko neman abinci suke yi, to don haka ya nuna cewa abin da suke yi daidai ne, tunda abinci suke nema. Ana lalata tarbiyyar mutane, amma kaddara baka lalata tarbiyyar kowa ba, wannan laifin da kake zai janyo wa mutane ɗaukewar ruwan sama, tunda saban Allah ne, zai janyo wa mutane bala'o'i iri-iri kamar da muka yi bayani. Da haka dukkan mai sabo to maɓannaci ne, ko ya so ko ya ƙi. Haka kuma dukkan mai da'a to zaka ga mai gyara ne, muslih ne. Duk wanda yake da'a ga Allah, yake kiyaye dokokin Allah, to wannan muslih ne. Abin da yake yi din yana kawo gyara ne a cikin al'umma. Domin suna cewa ubididdiha tatabayyanu al-ashiya, da kishiyarta ne abubuwa suke bayyana. Sai an san kishiyar abu sannan ake sanin ɗaya kishiyar. Daka idan ya kasance maɓannaci, wato mai sabo maɓannaci ne, to kenan mai da'a shi kuma mai gyara ne. Sai dai shi mai da'a bisa ga haƙiƙa yakan iya kasancewa salih ne bi nafsihi amma ghairu salih li ghairihi. Ana samun mutumin da yake mai da'a ne, shi salihi ne akan kansa, amma ba muslih ba ne ga waninsa. Shi salihi ne akan kansa, mutumin kirki ne akan kansa, amma baya kawo gyara ga waninsa. Ana samun wannan, ya kunu salihan fi nafsihi, wato ana samun wanda kuma zai zama salihan ne fi nafsihi muslihan li ghairihi. Zai zama shi karan kansa gyararre ne, mutumin kirki ne, kuma yana ƙoƙarin gyara waninsa. Idan ya kasance mutum ne mai yawan ibada, mai kiyaye dokokin Allah, bayan wannan kuma mai da'awa ne zuwa ga Allah, yana kiran mutane zuwa ga Allah, to kaga ya kasance salihan muslihan.
Ya zama mutumin kirki mai kawo gyara a cikin al'umma. Amma idan ya kasance bawa ne mai yawan ibada amma baya da'awa, ba ruwan shi da kowa, baya kiran kowa zuwa ga addini, to zai kasance salih amma ghairu muslih. Salihi ne karan kansa amma ba mai kawo gyara ba ne. Kenan salaharsa ba ta kan wato fuska wadda take gyararra, laisa ala washi tamami fi salahihi. Kenan bai zamo akan fuska ta cika a wajen gyaruwarsa ba. Idan kana son ka zamo cikakken salihi, cikakken muslihi, to sai ka haɗa abubuwan guda biyu. Kai karan kanka ka zamo gyararre, shiryayye, kintsatse, sannan kuma ka zamo mai gyara ga waninka, mai kiran mutane zuwa ga Allah subhanahu wataala. Shi yasa Allah yake yaban masu gyara a cikin Alkur'ani, masu kiran mutane zuwa ga addini. To wallazina yumassikuna bil kitabi wa aqamus salata inna la nudhi'u ajra al muslihin. Ce waɗanda suke yin riko da littafin Allah, suke karantarsa, suke aiki da shi, suke karantar da shi, kuma suka tsayar da sallah, to Allah ya ce inna la nudhi'u ajra al muhsinin, mu ba ma tozarta ladan masu ajrul muslihina, ba ma tozarta ladan masu gyara, a cikin Suratul Araf. A wani gurin ya ce wa ma kana rabbuka liyuhlika alqura bi zulmin wa ahluha muslihun. Allah bai zanto mai hallaka wata alƙarya ba alhali mutanen cikinta suna kawo gyara. Bai ce illa wa ahluha salihuna ba, dan koda mutanen gari gyararru ne kintsatsu, matuƙar za su ga ɓanna ba sa hanawa, ana aikata ɓanna ba sa hanawa, azzalumai suna zalunci ba sa kama hannunsu su hana su, idan annoba ta zo za ta game kowa da kowa, da na kirkin da wanda ba na kirkin ba, duk za ta hada da su. Iya so kowa a tashe shi akan aikinsa, kowa a tashe shi akan aikinsa. Amma in dai akwai masu gyara a gari, to Allah baya hallaka wannan alƙaryar. Wanda a Suratu Hud aya ta 117. Dan haka ana son in mutum yana so ya zama cikakken mutumin kirki, cikakken muslihi salihi, to zama mai wato gyararre akan kansa, sannan kuma mai ƙoƙarin gyara waninsa ta hanyar da'awa da taimakawa da'awa da taimakawa masu da'awa ta hanyar da yake iyawa. Wani ya taimaka da dukiyarsa, wani da iliminsa, wani da ƙarfin jikinsa, da abin da ya kama da haka. Ko da shi ba ya yi da bakinsa, ya zama yana yin da'awar a aikace. Zai ba da misali mai kyau a kasuwa, zai ba da misali mai kyau a ma'aikata, zai ba da misali mai kyau a cikin aikinsa, zai ba da misali mai kyau a tare da maƙotansa, tare da iyalinsa. Kowa ya gan shi zai koyi ɗabi'u na gari a tare da shi. Ya zama yana da'awa da aikinsa, yana kuma da'awa da bakinsa, kuma yana taimakawa masu da'awa. To kaga wannan shine cikakken salihi, shine cikakken mutumin kirki. Wanda zai kasance kuma ɓanna yake haifarwa a ban ƙasa, bai da wani aiki sai gina gidan caca, gina gidan giya, ɗaurewa makaɗa, kaɗe-kaɗe gindi, tsafi, bori da sauransu. To wannan shi kuma kaga yana daga cikin maɓannata. Allah ta'ala kuma ya ce wallahu alimun bil mufsidin, shi kuma Allah masani ne game da maɓannata. Shi yasa ya ce fa in tawallaw fa inna Allah alimun bil mufsidin. Idan har suka juya baya, to Allah masani ne game da maɓannata. Allah ta'ala ya ce qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum.
قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم، سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون.
Allah ta'ala ya ce qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. Wannan ayar Allah subhanahu wataala a cikinta yana fuskantar da kira zuwa ga ahlul kitab bayan duk wasu hujjoji sun riga sun tabbata, ba su gamsu ba, an kira su zuwa ga mubahala sun ƙi. To nan sai Allah subhanahu wataala ce to tunda kun san cewa al'amarin nan gaskiya ne, al'amarin naku kangara ne, to ku zo. Sai Allah ya kira su kira guda huɗu a jere da juna. Allah ya kira su a wato ainihin a cikin ayoyi da za su biyo baya, wasu ƙididdigaggun ayoyi da za su biyo baya, aka kira su kira har guda huɗu.
A karan farko Allah ya kira su zuwa ga bautar Allah shi kaɗai, sannan ya kira su zuwa ga barin jayayya, jayayya irin taɓanna a cikin sha'anin annabawan Allah. Su daina jayayya akan al'amarin Annabi Isa, ba su san haƙiƙanin al'amarin Annabi Isa ba. Su daina jayayya a cikin al'amarin Annabi Ibrahim, ba su san haƙiƙanin al'amarin Annabi Ibrahim ba. Su daina yin irin wannan jayayya. Sannan Allah ya kira su zuwa ga wato fita da kuma cirata daga kafircewa ayoyin Allah, su cirata, su daina kafircewa ayoyin Allah, su dawo su yi imani da waɗannan ayoyin, su yi imani da addinin gaskiya. Sannan Allah ya hane su game da cakuɗa ƙarya da gaskiya da kuma ɓoye gaskiya tare da cewa suna da masaniya game da cewa gaskiya ce. Duk Allah ya kiraye su, ya hane su game da wannan a cikin ayoyin da za su biyo baya. A wannan ayar Allah ta'ala ya ce: "Qul ya ahlal kitabi." Qul, ka ce. Wannan qul ɗin ana fuskantar wannan khitab ɗin ne zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kamar a ce: "Qul ya Rasulallah", ka faɗa ka ce ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ya riga ya shuɗe a baya a cikin bayanan da suka gabata cewa Allah subhanahu wataala idan ya buɗe wani abu da ƙul a cikin Alkur'ani, ya ce wa manzon Allah ƙul kaza, aka fuskanci manzon Allah da umarnin cewa ƙul, ka ce kaza, to wannan yana hukunta ziyadatul inaya bihi, ƙarin kulawa game da wannan umarni da aka ba wa manzon Allah. Domin Alkur'anin gaba ɗaya an umarci manzon Allah ya isar da shi ne gabaki ɗayansa. Alkur'anin daga farkonsa, daga Fatiha zuwa Nasi, an umarci manzon Allah ya isar da shi. To yanzu da aka dawo kuma aka ce ƙul, ka ce kaza, to wannan abin da aka ce ya ce, kaga an zo da wani ƙarin, an zo da wata khususiya, an keɓance shi da wani umarni mai zaman kansa don a nuna kulawa game da wannan abu, cewa abu ne mai muhimmanci, abu ne wanda yake mai muhimmanci. Shi yasa Allah ta'ala a nan ya ce: "Qul", ka ce, "ya ahlal kitabi", ya ku Ahlul kitabi. Ahlul kitabi ana nufin Yahudu da Nasara a nan. Akan wannan sai ya zama alkitabu a nan ismul jinsi ne, domin ya zama shamilan littaurati wal injil, da ya ƙunshi attaura da Injila baki ɗaya. An sifata Ahlul kitabi da wannan sifa cewa Ahlul kitabi, aka kira su da suna ma'abuta littafi, domin ba a samu wasu littattafai da Allah ya saukar daga sama ba wanda suka wanzu a yanzu ake da sauran burbushinsu, a samu ko da an caccanza su, amma a samu akwai sauran burbushinsu, in banda Attaura da Injila. Duk wani littafi da ya gabata yanzu babu burbushinsa. Hatta masu wa'azi da Zabura, a ce ai akwai wani mai Zabura yana nan, ana ce mashi mai Zabura, ko da ran shi ko ya rasu. To babu Zabura a yanzu, babu burbushinta, babu sauranta. Duk wanda zai zo da wani littafi yanzu ya ce Zabura ce, ƙarya yake yi, wani abu ne daban. Littafin da ake da ɗan sauransa shine Attaura da Injila, duk da an caccanza su, amma akwai burbushinsu. To shi yasa ake kiran Ahlul kitabi da cewa mai Ahlul kitabi, dan su ne suke riƙe da sauran wani abu na littafi da Allah ya saukar daga sama, tare da cewa sun caccanza wannan littafin. To shi yasa ake kiransu da wannan sunan. Sannan kuma ana ce musu Ahlul kitabi domin ya zama kamar ana yi musu shagube ne, tunda kun ce ku masu littafi ne, to ku kuka fi kowa cancantar ku gane wannan abin da manzon Allah ya zo da shi. Kamar a ce mutum ne ya aikata wani abu, a ce haba malam ko haba dan malam. Kenan kai da kake dan malam, kai ya kamata a ce ka gane, ka fi kowa gyaruwa, ka fi kowa shiryuwa. Kai da kake malam ko kana da awar kai Ahlus sunna ne, kai kamata a ce ka fi kowa gyaruwa. To ya aka yi aka samu haka daga gare ka? Da haka idan kai abu aka ce dan malam ne fa, to kaga fadar dan malam ba yabanka ake yi ba, kushe ka ake yi. To su ma idan aka ce musu Ahlul kitabi, ba yaban su ake yi ba, ana nuna in har da gaske ne ku ahlul kitabin ne da gaske, ai ya kamata ya zama kun fi kowa fahimtar Alkur'ani, amma ya aka yi haka bai yi ba? To shi yasa ake ce musu Ahlul kitabi. Amma in ba haka ba, ai ba wani manzo da Allah ya aiko face akwai littafi tare da shi. Duk manzannin da Allah ya aiko, to akwai littattafai tare da su. Allah ta'ala a Qur'ani ya ce: "Laqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahum al kitaba wal mizan." Haƙiƙa mun aiko manzanninmu, laqad arsalna rusulana bil bayyinati, mun aiko manzanninmu da hujjoji, wa anzalna ma'ahum al kitaba, kuma mun saukar da littattafai tare da su, wal mizan, da kuma mizani. Ma'ana kowane manzo da Allah ya aiko, to Allah yakan aiko shi tare da littafi.
Kenan dukkan sauran manzannin ma Ahlul kitabi ne, hatta wanda ba Yahudu da Nasaran ba, waɗanda suke kan wani addini wanda yake saukakke, su ma duka Ahlul kitabi ne. To amma su wannan an keɓance su don su ne suke riƙe da wato sauran wani abu na littafi wanda yake saukakke daga sama. To sai Allah ta'ala ya bawa umarnin, wato manzansa umarni ya kira su, ya ce ya Ahlul kitabi, ce qul ya Ahlul kitabi, ka ce ya ku Ahlul kitabi, ta'alau, ku zo. Kalmar ta'al ɗin nan mun yi bayanin ta a baya, muka ce fi'ilu amrin ne, an gane, wasu sun ce wato ismu fi'il amrin ne, amma ka ce magana mafi ƙarfi fi'ilu amrin ne, bi ma'ana aqbil, ku zo, ku zo ila kalimatin, zuwa ga wata kalma. Wannan kalmar sai Allah ya fassara ta Allah na abu da illallah, shine kar mu bauta wa kowa sai Allah. Amma kuma sai aka sifata wannan kalmar da cewa kalma ce sawa'in, ta'alau ila kalimatin sawa'in, ku zo zuwa ga wata kalma wadda take sawa'in, ay ya'ani ila kalimatin sawa'in, ya'ani annaha adlun wa sawa, kalma ce wadda take ta adalci, wadda take daidaita mabiyanta, an gane ko, wadda take daidaita mabiyanta shine sawa'in. Mana duk wanda ya faɗi wannan kalmar ya ambace ta ya riko da ita, to duk sun zama duka ɗaya a ƙarƙashin wannan igiya ta kalmar shahada, sun zama duka ɗaya. Sai wanda ya fi wani takawa shine zai fi karamci a wajen Allah, inna akramakum indallahi atqakum. Da haka ku zo zuwa ga wata kalma sawa'in, ma'ana kalma ta adalci wadda take daidaitawa, wanda sawa ɗin nan masdar ne bi ma'ana ismul fa'il, masdar ne da ma'anar ismul fa'il, ai mustawiya bainana wa bainakum, wadda take daidaitawa tsakaninmu da ku. Wanda kalmar ita ce Allah na'budu illallah, kar mu bauta wa kowa sai Allah, ay la naqda wala nadhullu adh-dhillu al-mutlaq wal khudu' al-mutlaq illa lillahi wahdahu azza wa jalla. Kada mu kaskantar da kai, kaskantar da kai a sake irin ta bauta sai ga Allah subhanahu wa ta'ala. Domin ibada abin da ake nufi da ita az-zullu wal khudu al-kamil al-mutlaq, wato shine kaskantar da kai ga Allah wanda yake cikakken kaskantar da kai wanda yake a sake babu kaidi. Sannan ana nufin aka ce al-ibada ana nufin al-muta'abbadu bihi, abin da za a yi bautar da shi, shi ma ana ce masa mai, ana ce masa ibada. Ai al-ibadat allati yaqumu biha al-abd, ibadodin da bawa zai tsayi da su ya aikata su a aikace, to su ma ana ce musu ibada. Su da ta'arifin da Ibn Taymiyyah ya musu, kullu ma yuhibbu Allah wa yarda, duk abin da Allah yake so kuma ya yarda da shi, min al-aqwal wal af'al adh-dhahira wal batina, na maganganu da ayyuka na zahiri da na baɗini. Da haka kalmar al'ibada ta ƙunshi wa'annan ma'anonin guda biyu, ta ƙunshi ma'anar ƙasƙantar da kai da risinawa ga Allah tare da nuna cikakkiyar ƙauna da soyayya a gare shi. Shi yasa ake cewa tariqun mu'abbad, hanya wadda take mu'abbad ay muzallal, hanyar da mutane suka horar da ita suke tafiya akan ta yau da gobe har ta zama horarriyar hanya. Da ka zo kana ganin ta ga ta nan ba ta bacewa, da ka hota zaka ga ta nan ta miƙe ba za ta bace ba, saboda an riga an abin nan ɗinta, an horar da ita. To ana kiran ibada da wannan ma'anar. Sannan kuma aikin da mutum zai yi shi kuma ana kiransa shi ma ainihin ibada. To ku zo zuwa ga ibada, ku zo zuwa ga bautar Allah, ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah, shine kar mu bauta wa kowa sai Allah. Duk abin da yake amsa ma'anar bauta to kar mu jingina shi ga kowa sai Allah. Duk abin da zai zama ibada ne, nau'i ne na ibada, ko qauliyya ko fi'iliyya ko i'tiqadiyya ko maliyya, to kar mu jingina ta ga kowa sai Allah. Akwai ibada qauliyya wanda zaka faɗa da baki kamar zikiri. Akwai ibada a badaniya wanda mutum zai yi da gangar jikinsa kamar sallah, dawafi da sauransu. Akwai ibada maliya wanda mutum zai yi da dukiya, zakka da sauransu. Akwai ibada kuma qalbiyya wadda ita ce afdalul ibadat, ibada ta zuciya. Duk abin da yake amsa ma'anar ibada, abin da Allah yake so kuma ya yarda da shi, ya aiko annabawa da shi cewa a bauta masa da shi, to kar a jingina wa kowa shi sai Allah. Wannan kalma ita ce abin da za ta daidaita tsakaninmu. In kun yarda da wannan, mun yarda da wannan, to mun zama ɗaya. Wala nushrika bihi shay'a, kada mu haɗa shi da wani a cikin bauta subhanahu wata'ala. Domin in an bauta wa Allah, to bautar ita kaɗai ba ta wadatarwa, kuma sai an tsarkake shi da ita, sai an kaɗaita shi da ita. In an haɗa shi da wani, to sai zama wannan ibadar Allah ya baya buƙatar ta. Da haka wannan Jumla ta wala nushrika bihi shay'a ana lura da ita ta fuskar ma'ana a matsayin taukidi ne na tauhidi, taukidan littauhid. Ana ƙarfafa tauhidin da Allah ya faɗa a cikin Allah na abu da illallah, kar mu bauta wa kowa sai Allah. To sai aka ƙarfafa wannan bautar, shine wala nushrika bihi shay'a, kar mu haɗa shi da wani. Wannan taukidi ne, wala nushrika bihi shay'a, kada mu haɗa shi da wani a cikin bauta, ta yadda za mu ce wane abin bauta ne, ko mu ce wane ɗan Allah ne, ko kuma mu ce wane salisu thalasa ne, ɗayan uku ne. Mu daina faɗar haka. Ku da kuke faɗar haka Ahlul kitabi, kuke cewa Annabi Isa Allah ne ko ɗan Allah ne ko ɗayan uku ne, ko ku Yahudawa da kuke cewa Uzairu ɗan Allah ne ko abin da ya kama da haka, duka ku daina. Mu dawo zuwa ga abin da annabawa mu suka kira mu zuwa gare shi, suka yi ittifaki a kansa, wanda shine kaɗaita Allah da bauta. Duk wani abin da ya shafi dangin shirka, to kada mu jingina wa Allah shi, wala nushrika bihi shay'a. A nan sai mu fahimci cewa Allah subhanahu wataala ya umarci manzansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kira Ahlul kitabi zuwa ga wannan kalma ta daidaito, kalma ta adalci. Qul ya Ahlul kitabi. Abin tambaya a nan, shin manzan Allah sallallahu alaihi da aka bashi wannan umarnin ya kira Ahlul kitabi zuwa ga wannan kalman ko bai kira su ba? Amsar shine ya kira su. Har ya kasance idan zai rubuta wa Ahlul kitabi wasiƙa ta kiransu zuwa ga musulunci, yakan rubuta wannan ayar a cikinta, yakan rubuta wannan ayar. Kisra ba a rubuta, Annabi bai rubuta masa wasiƙa ba, amma ya rubuta zuwa ga na ƙasa da shi irin su Hirakl, ya rubuta masa kamar yadda hadisi ya tabbata, hadisin Abu Sufyan da Bukhari da Muslim sun ruwaito shi, hadisin Abdullah dan Abbas, wanda a lokacin da manzo Allah ya kira shi zuwa ga musulunci ya rubuta masa wasiƙa ya aika masa. A ciki ya rubuta: ya Ahlul kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Haka ya rubuta masa a ciki. Lokacin da aka karanta masa wasiƙar ya kiɗime, ya ce to na ji an ce akwai mutanen Makka sun zo, a je a nemo min akwai wanda yake da dangantaka da wannan annabin ya zo, ina son zai masa tambayoyi. Da shi da aka kira masa Abu Sufyan, wanda shine yafi kusanci da manzon Allah a cikin duk wanda suka zo Sham a wannan lokaci. Har shi Hirakl ya masa tambayoyi, wanda tambayoyi ne wanda suke sanannu, wanda wato ainihin yayi masa, wanda ba sai mun kawo su ba. Muhallu shahid dai, Annabi ya kira su, ya kira su zuwa ga wannan kalmar. Idan zai kira su yakan ce da su ya ahlal kitabi. Idan ya rubuta wasiƙa sai ya rubuta ya ahlal kitabi ta'alau ila kalimatin, wani kuma a rubuta masa qul ya ahlal kitabi. Idan Annabi ya rubuta qul ya ahlal kitabi, wannan min kamali adabihi ne. Annabi yana nuna kamalan ladabinsa zuwa ga Allah, domin a lokacin da ya ce qul ya ahlal kitabi, to kamar yana cewa na rubuta muku wannan ayar ne da umarnin Allah. Allah ne ya ce in kira ku. Allah ya ce qul ya ahlal kitabi, sai Allah ya rubuta, manzo Allah ya rubuta musu tare da wannan kul din. Wani kuma idan ya rubuta musu ba tare da kul din ba, idan ka duba hadisin zaka ga an kawo babu kul, sai ya zamo ya rubuta musu wasiƙar ne ma'ana daga wato daga karan kansa, ya Ahlul kitabi. Allah ya bashi umarni ya kira su, shi kuma ya kira su. Da haka dai almuhim dai manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kira Ahlul kitabi zuwa ga wannan kalma. Sai dai da ya kira su sai suka ƙi, suka hana, suka hannu, suka ƙi game da bin wannan kalma. Suka ƙi, suka doge, suka dage, suka doge akan kafircinsu da kangaransu. Sai fa kaɗan daga cikinsu wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar. Allah ya shiryar da wasu daga cikin Nasara, ya shiryar da wasu daga cikin Yahudu, ya shiryar da wasu daga cikin mushrikai, amma galibinsu ba su amsa kiran manzon Allah ba sallallahu alaihi da ya kira su zuwa ga wannan kalma. A nan kuma za mu fahimci saukar da abokin jayayya, wato mutum ya sauka, wato ya sauka ƙasa, ya daidaita kansa tare da abokin jayayya dai ya tsayar masa da hujja, dai ya tsayar masa da hujja. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku zo zuwa ga wata kalma sawa'in bainana wa bainakum. Mun san cewa ko shakka babu manzon Allah sallallahu alaihi ya fi wa'innan mutanen, ba za a haɗa matsayinsa da nasu ba. Za a haɗa matsayin manzon Allah da wani Ahlul kitabi ko da ma ya musulunta? Ba za a haɗa ba. Amma ya ce sawa'in, duka ɗaya muke, bainana wa bainakum, kalma da take daidaita tsakanin mu da ku. Wannan suna ce masa Wato a tanzil ne ma al-khasm, ka saukar da kanka ƙasa tare da abokin jayayya don ka tsayar masa da hujja, don ka samu damar tsayar masa da hujja. Domin idan ka nuna kafi shi, to mai yiwuwa ya ƙi tsayawa ya karɓi saurare ka. In ka nuna masa takabburanci ko kuma ka nuna masa kafi shi, ko ka kaskanta shi ko ka wulaƙanta shi ko ka zage shi ka ci mutuncinsa, to ba zai ma saurare ka ba, balantana abin da kake so ka kira shi zuwa gare shi ya saurara har ya yi aiki da shi. Amma idan ka saukar da kanka, ka daidaita kanka da shi, to kaga a nan in Allah ya nufe shi da shiriya zai iya amsa wannan kira naka. Idan ka wato ainihin kira shi ka kuma yi masa bayani tare da hujjoji gamsassu, to zai iya amsa kiranka. Shi yasa aka ce annabi ya gaya musu cewa kalma ce da take daidaitawa tsakanin mu da ku. A nan sai mu fahimci wajabcin wato amfani da adalci a babi na munazara. Idan ka zo za ka yi munazara da mutum, to ka yi amfani da adalci, ko da ko maƙiyinka ne, ko da maƙiyinka ne munazara ta haɗa ka da shi, to mutum ya yi amfani da me? Da adalci. Domin manzo sallallahu alaihi wasallama an umarce shi ya shelanta wa Ahlul kitabi wannan kalma cewa sawa'in bainana wa bainakum, kalma ce da take daidaita tsakanin mu da ku. To idan wannan ya zama wajibi game da wanda ba musulmi ba, to min babu aula ya zama wajibi game da wanda an musulmi. Wanda yake musulmi shi ya fi cancanta wato mutum ya sa adalci a tattare da shi a lokacin da munazara ta haɗa su. Shi yasa yana daga cikin babban kuskure abin da mutane suke yi, idan ka ga wani ra'ayi ko ka gamsu da wani ra'ayi, to sai ka ce duk wani ra'ayin da ba shi ba kuskure ne. Duk wani ra'ayin da ba wannan ba sai ka ɗauka a matsayin kuskure ne, kuma wanda yake kan wannan ra'ayin sai ka kuskurantar da shi, ko ma mutum ya zage shi ko ka zage shi ko ka ci mutuncinsa ko ka yi ƙoƙarin ƙasƙanta matsayinsa. To wannan kuskure ne, ba daidai ba ne. Ko da a ƙaddara abin da kake kai shine mafi rinjayi, abin da yake kai kuma shine marjuh, amma shi tunda abin da ya gamsu da shi kenan, to ka yi inkarin abin da yake kai din, amma shi kada ka taɓa shi, kada ka taɓa shakhsiyarsa. Amma yi masa inkari da kuma ƙoƙarin kuskurantar da shi, wannan ba daidai ba ne. Akwai bambanci tsakanin abin da ya yadda da shi ɗin ka ce kuskure ne, da kuma shi ka ce wane maƙaryaci ne, ko wane ya yi kuskure, ko wane kaza ne, wane kaza ne. Akwai bambanci tsakanin biyu. Domin idan shi kake ƙoƙarin kuskurantarwa, to kamar kai kana yi wa kanka da'awar isma ne, kamar kana yi wa kanka da'awar isma ne, kana ganin kai ma'asumi ne baka kuskure. Alhali ba haka ba ne. Duk wani dan adam yana kuskure, in banda annabawa da Allah ya tsare. Da haka wajibi ne a babin munazara, abin da yake wajaba tsakanin musulmi da kafirai a babin na munazara, haka kuma shi da abin da yake wajaba tsakanin musulmi da musulmi in jayayya ta hada, in munazara ta hada, a yi amfani da adalci. Abu ne sananne, mizani na adalci shine Alkur'ani da sunna. Ma'auni na adalci shine Alkur'ani da sunna. Sai dai matsalar ba kowa ba ne yake fahimtar Alkur'ani da sunna yadda ya kamata. Ma'ana daga cikin mutane akwai wanda zai kasance shi zahiriyan ne mahdan, shi kawai wato zahiriyan ne, zahiri kawai. In dai har hadisi ya ce kaza, to shikenan za a tafi, zai tafi, za a tafi akan zahirin. Ba zai duba maqasidu shari'a ba, ba zai duba ma'aniha al'azima ba, ma'anonin shari'a wanda suke masu girma masu daraja, allati yuqsadu biha islahul khalq, wadda manufar kawo wa'innan maslahohin dan a gyara halitta, a gyara su, a daidaita tsakaninsu, a haɗa kansu, duk ba zai duba wannan ba. Alal misali, sai ka samu zai zartar da mas'ala idan ya karance ta, ko ya karanta hadisi ko aya, ya ga ta yi bayani akan wani abu, to zai zartar da wannan wato mas'alar da ya fahimta, wadda watakila ma mas'ala ce wadda ba ma wata muhimmiya a cikin addinin musulunci ba. To kuma ko da mas'alar za ta wato rushe wani abin da yake maslaha ne babba, shi bai damu ba. Ko da wannan abin da zai zartar zai rushe wata babbar maslaha a cikin al'umma, shi bai damu da wannan ba. Daga ciki akwai masailul khilaf, mas'aloli na saɓani, wanda zaka ga akwai ja'in ja wato a tsakanin musulmi a cikin wayannan masail din. Akwai masaloli da yawa wanda zaka ga masaloli ne da yake an yi saɓani a ciki, ba ittifaki a kansu ba. To da yawa daga cikin mutane zaka ga, alal misali, idan mutum ya zo Sai ce dole a zartar da wannan matsalar da shi ya gamsu da ita, ko da ko sunna ce, kuma ko da zartar da ita ɗin zai lazanta a raba kan musulmi, zai razanta a yi adawa tsakanin musulmi, zai haifar da gaba da ƙiyayya. Shi dai dole a zartar da wannan abun, ko da ko wani abu ne na sunna, shi so yake dole sai an zartar da shi ko ta halin kaka, ko da ko zai janyo baraka da rabuwar kawuna. Alhali haɗin kan musulmi da kuma haɗuwar zukatansu wata manufa ce, wani maksad da min maqasid shari'a, wata babbar manufa ce daga cikin manufofin shari'a. Bal ma wajibi ne a samu wannan a cikin musulmi. Shine abin da Allah ya kira mu zuwa gare shi. Wajibi ne a samu haɗin kai tsakankanin musulmi, dole ne wannan. Matuƙar ba a samu haɗin kan ba, to ana cikin kuskure, ana cikin laifi. Kuma duk wanda yake da hannu a cikin rabuwar kawunan yana da laifi a wajen Allah. Duk wanda ya bayar da gudunmawa kai ya ci gaba da rabuwa yana da laifi a wajen Allah. Duk wanda kuma ya ba da gudunmawa kan musulmi ya haɗu yana da kamushansa a wajen Allah. Shi yasa shari'a ta yadda har ƙarya ka yi don ka haɗa kan mutane. Me yasa? Saboda mai haɗin kan yana da muhimmanci. To amma wani saboda sunna, muna da wani da ya zo masallaci kawai akan wai ya shigo abin nan, an ba shi damar ya riƙa yin wa'azi a masallaci. Da ya tashi shigo a masallaci, wasu ya shigo da takalmi ranar Juma'a. Ya shigo da takalmi, ko masallacin nan na gari ne, ya haɗa tsakanin ahlus sunna da 'yan gargajiya da kowa, masallaci guda ne na Juma'a, kowa nan yake sallah. Sai aka ce to tunda ya dawo daga makaranta ya yi karatu, a bar shi ya riƙa yi wa mutane wa'azi. Radda zai zo wa'azin farko sai ya shigo da takalmi, ya hau mambarin liman da takalmi. Sunna sak. Haka aka kama shi aka ɗage, taɓa ƙasa ma aka hana. Aka ɗaga shi sama da ƙafafuwan da hannaye, aka yi talla-talla da shi, aka jefa shi waje. To kaga yayi wa mutane asara. Wa'azin da zai yi, Allah ɗaya san mutane za su gane, amma da shi so yake sai ya aiwatar da wannan, tunda so yake a taɓa shi ya ce sunna ce ga hadisi. To kaga ba haka ake yi ba. To galibin mutanenmu irin wannan shine matsalar da ake fama da ita. Ko da abu zai janyo rabuwar kawuna, shi dai tunda ya fahimci wannan abin sunna ne, to so yake dole sai an aiwatar da shi ko da kawuna za su rabu. Idan muka lura, a shari'ar musulunci ta haramta ciniki akan cinikin ɗan uwanka musulmi. Me yasa? Saboda yin haka yana janyo adawa. Ta haramta annajashu, ka zo ka kururuta haja, ka zo da niyyar ba da niyyar sayan abu ba, ka zo ka yi ta zuga abin kana ƙara masa kuɗi, ka yi ta ƙara kuɗi saboda kaga mai saye ya zo, ka yi ta ƙara kuɗi kuma ba da niyyar saya ba. Sai ka kai shi abin da ya kamata a saida jika 10, sai ka kai shi jika 20. Sai ya ce ba zai saida ba, sai ka tafiyar ka. To kaga shi ya ji jika 20, kaga dole zai yi tunanin ya ɗan ƙara wani abu. To kaga wani annajashu ne. Daga baya idan ya gano an ha'ince shi, kaga zai yi adawa da kai. Allah ya haramta wannan. Allah ya haramta neman aure a cikin neman auren ɗan uwanka musulmi, saboda yana janyo ƙiyayya da sauran abubuwa masu yawa irin wannan. Za mu ga musulunci ya hana wa'innan abubuwa, wasu abubuwa kuma aka zo aka shar'anta su ba dan kuma sai dan a haɗa tsakanin zukatan musulmi, a haɗa kawunansu. Wannan shine manufa. To almasail aljuz'iyya, duk wata mas'ala wadda take juz'iyya ce, idan an ji tsoron fitina in an aiwatar da ita, to akan barta, shari'a ta yadda. Kaga wannan alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Dan ka bar wannan ba za a zarge ka ba. Dan ka bar wannan shari'a ba za ta zarge ka ba. An gano? Ina fata an fahimta. Domin ba za a zarge ka ba dan ka bar al'adna lil a'la. Ka bar al'adna lil a'la. Wannan abu ne wanda yake adna, mas'ala ce, wani abu ne mustahabbi, in kai kawai za a baka ladan mustahabbi. To amma idan ka aiwatar da shi zai janyo rabuwan kai. Shi kuma rabuwan kai ɗin nan menene? Wani abu ne wajibi a cikin al'umma. To sai ka bar wannan mustahabbin dan wancan wajibin, kaga lada ma za a baka. Fahimta? Ina fata an fahimta. In ka tabbatar da cewa in ka shiga wannan masallacin ka rungume hannu a ciki, za a samu matsala, za a samu matsala, za a samu matsala tsakankanin al'umma, to ka saki hannunka, ka saki hannunka, kai sallah hannunka sake, dan a samu waccan maslaha a'la. An gane? Dan wannan karamar maslaha ce, lada ne za a baka kawai na mustahabbi dan ka aiwatar da wannan sunnar. Dole sai mun zama muna da irin wannan fiqh idan muna son da'awar mu ta yi tasiri.
Idan ka yi sakaci da abin da yake adna sakamakon a'ala, ba za a ce ka yi sakaci ba, sai dai a ce ka aiwatar da abin da yake shine abin da ya dace. Shi yasa muke da ilimi, ilimi na yaƙini akan cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun fi mu fiqhu, sun fi mu fiqhu, kuma sun fi mu tsayuwa akan aiki da wannan shari'ar yadda ya kamata, kuma sun fi mu son wannan shari'ar, sun fi mu santa. Duk inda ka kai ga son sunna da son aiwatar da sunna, sun fi ka. Shi yasa ake cewa mu koma mu koyi da su, mu koma mu koyi da su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun fi mu son wannan shari'ar, amma tare da haka zaka ga sashin su ya goya wa bayan su sashi a cikin al'amuran da ba ra'ayinsa ba ne, ba dan komai ba yayi wannan sai saboda maslaha, sai saboda haɗin kan al'ummar musulmi da kuma haɗa zukatansu. Ba abu ba ne da yake ɓoye a wajenmu abin da manzon Allah sallallahu alaihi ya gaya wa na Aisha cewa ba dan ina jin tsoron mutanen ki bakin shiga musulunci ba ne da na rushe Ka'aba, na maida ta akan harsashen Annabi Ibrahim, ni mata ƙofa biyu, ɗaya ta shiga ɗaya ta fita. Amma me yasa bai yi ba? Saboda gudun fitina. Hadisi yana na cikin Muslim, Kitabul Hajj, babu naqdil Ka'aba wa bina'iha, hadisi mai lamba 1333. Annabi ya kasance yakan bar abin da yake so saboda maslahar mutane. Yakan ɗauki azumi ana cikin bulaguro, annabi yana ɗauke da azumi, sai aka ce masa mutane fa sun shiga tsanani. Bayan la'asar annabi ya ɗaga ruwa akan dabbarsa, akan raƙumansa ya ɗaga ruwa ya sha, ya karya wannan azumin. An gane, bai ce ai rana ta yi kusa faɗuwa, a yi haƙuri rana ta faɗi, ya so gobe ba ma a ɗauka ba. Dan maslahar mutane annabi ya ajiye wannan azumin bayan la'asar. Hadisi yana na Imamu Tirmidhi ya fitar da shi, Kitabu Sawm, babu ma ja'a fi karahiyati sawm fi sahar, abin nan fi safar, hadisi bai lamba 710. Nasa'i ma ya fitar da shi a Kitabu Siyam, babu zikir ismin rajul, hadisi bai lamba 2263. Annabi ya ajiye wannan azumin saboda maslahar mutane. Sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin khalifancin Sayyidina Usman, lokacin da ya kasance Sayyidina Usman ya yi shekara 7 ko 8 yana khalifanci, yana kasaru in ya je Mina, kasaru yake. Bayan shuɗewar waɗannan shekarun, to saboda wani sababi sai yake ganin ya kamata ya riƙa cika sallah. Da haka sai ya riƙa cika sallah, in ya zo Mina sai yana cika sallah. Da labari ya samu sahabban manzon Allah, sun yi masa inkari akan wannan, suka ce ta yaya za ka yi kasaru alhali sayyidina Abubakar da farko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, hatta kai a farkon khalifancin ka shekara 7 ko 8 duk cikawa kake yi, abin nan duka kasaru kake yi, sai yanzu kuma zaka cika? Har Abdullah dan Mas'ud lokacin da aka bashi labari sai da yi istirja'i, da aka ce Sayyidina Usman ya cika sallah a Mina raka'a huɗu ɗaya ke cikakku, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda ya nuna al'amarin menene babban abu ne. Abu Dawud ya fitar da hadisin Kitabul Manasik, babu salati fi bimina, hadisi mai lamba 1960. Amma tare da haka lokacin da Sayyidina Usman ya zo zai ba da sallah, duk sahabbai sai suka bi shi. Zai ba da sallah ya yi raka'a huɗu, kuma suka bi shi suka yi raka'a huɗu. Duk da suna ganin wannan ya saba wa abin da su suka fahimta, amma suka bi shi suka yi raka'a huɗu. Me yasa suka yi wannan? Saboda a samu haɗin kan al'umma, kar a samu rabuwar kawuna. A lokacin da aka tambayi Abdullahi dan Mas'ud, aka ce yaya za ka yi masa inkari kuma ka yi sallah raka'a huɗu a bayansa? Ya ce alkhilafu shar, ya saɓani sharri ne. To kaga wannan shine fiqhu, kuma wannan ita ce shari'a. To dole mu zama muna da irin wannan fahimtar, a lokacin ne al'amuran mu za su gudana yadda ya kamata. Amma mutum ya ce ko ta halin kakashi sai ya yi abin da ya fahimta, ko da ko zai janyo rabuwar kawuna, alhali kuma wani abu ne kankane wanda bai kai matsayin wajibi ba, ko wani abu ne da aka yi saɓani a kansa, a yi ta ja'in ja a kai, a yi ta ja'in ja har kawunan mutane su rabu, a yi ta gaba, ta wannan bai dace ba. Kowanne ya ja daga ya ce magana ta ita ce gaskiya, duk wanda ba wannan ba kuskure ne, ko kuma wani kai batacce ne, ko kai halakakke ne, ko kai kaza ne. Waɗanda duka ba shari'a ba ne, abu ne da ya saba wa shari'a. Ko da ku wanda yake aiwatar da hakan yana riya cewa akan shari'a yake, gaskiya yake tsagewa, yana tsage gaskiya ne komai ɗacinta, wannan ba daidai ba ne.
An gane wannan ba daidai ba ne, don kamar yana sai wa kansa da'awar isma ne, cewa shi ne akan daidai, duk wanda ba shi ba kan kuskure yake. To kamar so yake nuna shi ma'asumi ne, baya kuskure. A ga wannan kuma kuskure ne, ba daidai ba ne. Sannan a cikin wannan za mu fahimci cewa ashe dukkanin manzanni sun yi ittifaki akan wannan kalma. Dukkanin manzannin Allah sun yi ittifaki akan wannan kalma, Allah na abu da illallah wala nushrika bihi shay'a. Domin matuƙar ta kasance kalma ce sawa'un bainana wa baina, wato sawa'un bainana wa bainahum, wadda za ta daidaita tsakanin mu da su annabawan, su zama ma'ananta, wato kalmar a wajensu kamar da take a wajenmu ne. Yadda take a wajenmu dole kowa ya riko da ita, to su ma dole su ma annabawan gaba ɗaya su yi ittifaki akan wannan kalma. Wannan kuma shine abin da yake tabbatacce, domin dukkanin annabawa sun yi ittifaki akan wannan kalma, shi la na'budu illa Allah wala nushrika bihi shay'a. Bal Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin littafinsa to ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ban halicci aljanna mutum ba sai dan me? Sai dan su bauta mu. Allah ya ce bai halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta masa, a suratul Zariyat aya ta 56. Da aka halittu gaba ɗayan su an halicce su, annabi Adam, tun daga annabi Adam har zuwa na ƙarshe an halicce su ne domin bautar Allah. Haka aljanu da aka halicce su kafin annabi Adam, su ma Allah ya halicce su ne don su bauta wa Allah. An halicce mu baki ɗaya don mu girmama Allah, mu bauta masa. Ba a halicce mu ba don jin daɗin duniya, ba a halicce mu ba don bibiyar sha'awowi, ba don wannan Allah ya halicce mu ba. Allah ya halicce mu don bauta, don mu bauta masa shi kaɗai, kada mu haɗa shi da wani a wajen bauta. Amma kuma tare da haka, idan muka bauta wa Allah, sai Allah ya gyara mana duniyar tamu. Allah ya halicce mu don mu bauta masa, amma tare da haka in mun bauta masa, duniyar tamu kuma sai ya gyara mana ita. Wanda yake cewa aslih ma bainaka wa baina Allah yuslihu ma bainaka wa bainan nas. Gyara abin da yake tsakaninka da Allah, sai ya gyara abin da yake tsakaninka da mutane. Ka gyara al'amarin lahiranka, sai ya gyara maka al'amarin duniyarka. In muka gyara addinin, sai duniyar ita ma Allah subhanahu wataala ya gyara mana ita. Amma baya daga cikin lazimin in mun gyara duniya Allah zai gyara mana addini, wannan ba lazim ba ne. Amma lazim in mun gyara addini, shi kuma Allah zai gyara mana mai duniyar. Duniyar Allah zai gyara mana ita, ta yi daɗi, ta yi natsuwa, ta yi kwanciyar hankali, ta yi arziki, ta yi wadata, in mun gyara addini. Amma da za a ce mu taru mu bar addini mu yi ta ƙoƙarin gyara duniya, to ba lallai kuma dan mun gyara duniyar addinin namu ya gyaru ba shi kuma. An gane wannan? Ashe sai mu gyara abin da in mun gyara shi to za mu samu riba duka biyun. Mu gyara addinin, wanda gyaruwansa shine kuma zai gyara mana duniyar. Domin ya so da dama za mu mai da hankali akan duniyar, wannan kuma ya zama dalilin lalacewar addinin. Haka da ko ba haka ba ne? Mu mai da hankali akan duniyar, kuma wannan ya zama dalilin addinin namu ya zo ya lalace. Kamar da manzon Allah ya gaya wa sahabbai, ya ce wallahi mal faqra akhsha alaikum wa innama akhsha alaikum an tubsata alaikum ad-dunya fatanafasuha kama tanafasaha man qablakum fatuhlikakum kama ahlakathum, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa wallahi ba talauci nake ji muku tsoro ba, ba talauci nake ji muku tsoro ba. Mu kuma shi muke jin tsoro a yau ko? Annabi ce ba shi yake ji mana tsoro ba. Ce wa inna ma akhsha alaikum an tubsata alaikum ad-dunya, abin da nake ji muku tsoro a shimfiɗa muku duniyar, a buɗe muku kofofin arziki da wadata. Yace fatanafasuha, ku yi ta gwagwarmaya a cikinta, kuna ƙoƙarin tanafusi, ya zama tanafusinku ba akan lahira ba ne, wanda Allah ya ce wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Zama tanafusinku da gwagwarmayanku da rigiriganku da musabakarku da kai kawanku da hankoranku da ƙoƙarinku duk akan duniya ne. Kama tanafasaha ma qablakum, kamar da wanda suka wuce kafin ku suka yi irin wannan game da ita duniyar. Fatuhlikakum, sai duniyar ta hallaka ku, kama ahlakathum, kamar yadda su ta hallaka su. Hadisi yana nan cikin Bukhari, Kitabul Maghazi, babu shuhudul mala'ika Badran, haka hadisi mai lamba 4015. Muslim ma ya fitar da shi, Kitabul Zuhud war Raqa'iq, hadisi mai lamba 2961. To kaga ashe mai da hankali akan duniya tukuru, a zabo ita aka damu da ita ba a damu da addini ba, To wannan zai iya janyo wa wato bayi lalacewar addininsu, addini ya zo ya lalace, su yi bi babu, su rasa duniyar, su rasa lahirar, khasirar duniya wal akhirah, zalika huwa al-khusran mubin. Allah ya kiyaye. Allah ya ce kul, ka ce, ya Ahlul kitabi, ya ku Ahlul kitabi, ta'alu ila kalimatin, ku zo zuwa ga wata kalma, sawa'in bainana wa bainakum, wadda take daidaitawa tsakanin mu da ku, Allah na abu da illallah, kar mu bauta wa kowa sai Allah, wala nushrika bihi shay'a, kuma kar mu haɗa shi da wani abu a cikin bauta. Wannan shine cikar adalci da insafi a fagen jayayya da munazara, ya zamo kalma, wato a tafi akan kalmar da za ta daidaita tsakaninmu, tsakaninka da abokin jayayyarka, la janaf wala mail, ba tare da an karkata wani ɓangare ba. Nan Allah subhanahu wataala ya nuna adalci. Sannan ya ce wala yattakhiza ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, kuma kada sashin mu ya riki sashi a matsayin iyayen giji, ababa bauta kuma bayan Allah. Ma'anansa la yuti'u ba'duna ba'dan fi ma'siyatillah, kada sashin mu yayi wa sashi biyayya a cikin saban Allah wajen halattawa ko haramtawa, ya halatta abin da Allah ya haramta ku bi shi, ko ya haramta abin da Allah ya halatta ku bi shi. Wannan shine abin da malamai suka fassara ayar da shi. Can ana maganan bauta, nan kuma ana maganan da'a da biyayya, domin Ahlul kitabi an san su da biyayya gawa ga malamansu da shugabanninsu a cikin abin da ya saba wa Allah subhanahu wataala. Abin da yake ƙarfafa wannan hadisin Imam Tirmidhi ya fitar daga Adi bin Hatim radiyallahu anhu, wanda a cikin hadisin shi Adi yake cewa sami'tuhu yaqra'u fi surati Bara'a, na ji annabi yana karatu a cikin suratu Bara'a, yana karanta ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah, sun riƙi malamansu na Yahudu da Nasara a matsayin iyayen giji kuma bayan Allah. Sai ce amma in yake cewa amma innahum lam yakunu ya'budunahum, ya ce sai dai su ba bauta musu suke yi ba, walakinnahum kanu idza ahallu lahum shay'an istahalluhu wa idza harramu alaihim shay'an harramuhu. Sai dai su idan sun halatta musu wani abu sai su haramta shi, sai su halatta shi, in sun haramta musu wani abu sai su haramta shi. Wani hadisi ne hasan. A wata ruwayar annabi ya ce shin ba sa halatta muku abin da wato ba sa halatta muku abin da Allah ya haramta ku yi musu biyayya, ko su haramta muku abin da Allah ya halatta su yi muku biyayya? Ya ce eh, haka yana faruwa. Ya ce to ai wannan ita ce bautar su, wannan ita ce bautar, wannan ita ce ake cewa ashirku ta'a. Daka a nan da Allah ya ce wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaba min dunillah, ma'ana kada sashin mu ya riki sashi a matsayin iyayen giji a wajen da'a da biyayya. Ka bi mutum akan abin da ya saba wa Allah, ya halatta maka abin da Allah ya haramta ka bi shi, ko ya haramta maka abin da Allah ya halatta ka bi shi. Wannan yana nuna cewa ashe hukunci tsakanin mutane wane ne yake yi? Allah subhanahu wataala. Ba wani da zai shar'anta wa mutane wani abu da za su bauta wa Allah da shi in dai ba Allah ba. Shi yasa ce wala yattakhiza ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, kada sashin mai riki sashi a matsayin iyaye ababen bauta kuma bayan Allah. Wani ya zo maka da wani tsari wanda ba Allah ya zo da shi ba, ba manzo Allah ya zo da shi ba, ka bi shi. Wannan aikin Allah ne. Duk wanda zai zo maka da wani tsarin da ya saba wa Allah da manzansa ka bi shi, to kana masa shirku ta'a ne, domin ka sa shi ya zama abokin tarayya da Allah a wajen shar'antawa. Shi yasa Allah yake zargin masu yin irin wannan, yake cewa am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'zan bihi Allah, ko suna da wasu abokanan tarayya da ni ne da suke shar'anta musu wani abu na addini wanda Allah bai izini da shi ba. Duk abin da Allah bai izini da shi ba idan ka zo, manzon Allah bai izini da shi ba idan ka zo da shi, to kana ƙoƙarin mayar da kanka kai ma mai shar'antawa, kana son ka mayar da kanka a matsayin Allah subhanahu wataala. Wanda ya baka biyayya kuma zai yi wa Allah shirka ne a irin wannan nau'i na shirka. Shi yasa ba wanda yake shar'antawa sai Allah. Sannan za mu fahimci cewa hukunci tsakanin mutane da kuma ibada abubuwa ne da suke haɗe, ba a raba su. Da hukunci da ibada tare suke tafiya, ba a cewa ibada daban, addini daban, kuma hukunci daban, ba a rabawa. Da addini da abin da ya shafi hukunci, doka, shari'a, a yi wa mutane doka, ku yi kaza, a yi kaza, da kuma abin da ya shafi ɓangaren abin da ya shafi ibada, duka wannan abubuwa ne da suke tafiya tare, ba a raba su. Wannan gabar za mu tashi kanta in mun zo darasi mai zuwa.
Saboda lokaci yayi, sai mu tsaya daga nan. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah.